الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkamu da haɗuwa a wannan yammaci na ranar Laraba. A yau muna 24 ga watan Ramadan, hijira 1445, wanda ya zo daidai da 3 ga watan 4, miladiya 2024. Gabanin mu dora akan inda muka tsaya a cikin tafsiri, akwai tambaya kamar haka. Wannan yana tambayar cewa me fassara Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna? Sannan mutum zai iya ringa yin ta da Hausa, ma'ana da yaransa. Abinda addu'a take nufi, Allahumma innaka afuwun, ya Allah kai mai afuwa ne, tuhibbul afwa, kana son rangwame da yin afuwa, fa'fu anna, da haka Allah kai mana afuwa, ka yafe mana, kai mana rangwame. Mutum zai iya yin ta da Hausa, ba laifi, zai iya yi yana zaune iya roƙi Allah da ita da Hausa, ba wani abu. Amma a cikin sallah abin da yafi mutum ya yi ta da larabcinta. Amma a wajen sallah yana zaune haka, dan ya roƙi Allah da abin da ake roƙon shi da larabci, ya mai da shi da yaren shi, babu wani abu a ciki. Wanda ya ce don Allah mai hukuncin addu'ar da ake yi bayan sallar shafa'i da wutiri, wacce ake yi a raka a ƙarshe? Don na ji Malam Jafar Mahmud ya ce wannan addu'ar bid'a ce a cikin ƙasar ɗinsa na sifar salatin Nabi. Na karanta wannan tambaya ne kurin dan dai in gyara, amma gaskiyar magana baka ji daidai ba. Ni ko shakka ba na yi baka ji daidai ba. Ba yadda za a yi Malam Jafar ya ce addu'ar da ake a wutiri bid'a ce, ba zai ce ba, domin abu ne bayyanan dai tabbatacce a cikin hadisi. A hadisin Al-Hasan, in ban manta ba, Ibn Ali, shi manzo Allah ya koya wa wannan addu'a cewa addu'ar da zai yi a sallar shi ta wutiri, manzo Allah ya ce Allahu ka ce Allahumma hadina fi man hadaita, Allahumma hadina fi man hadaita, wa afina fi man afaita, wa tawallana fi man tawallaita, wa barik lana fi ma a'taita, wa qina wasrif 'anna bi rahmatika sharra ma qadait, innaka taqdi wa la yuqda alayk. Iya dai abin da bai wuce wannan iya gurin ma manzo Allah ya koya masa. Da haka ba yadda za a yi malam ya ce bid'a ne. Kila da yana wani bayani baka gane ba, ka koma ka sake saurare, shine abin da ya bi shi yasa na karanta. Ka koma ka sake saurare da kyau. Ko dai ya zama malam yana magana akan alkanud da ake yi a sallar asuba kullun. Mun san cewa akwai masu yin alkanud a sallar asuba a raka ƙarshe kullun. To wannan malam zai iya yin bayani ce maka bid'a ne, domin hadisin da ya zo cewa manzo Allah yana yi kullun bai inganta ba. Ibn al-Qayyim cikin Zadul Ma'ad yayi bayani dogo akan wannan. Ko kuma ka je yana bayanin akan gurbin da ake yin addu'a. Kila malam ya ce ana son a yi ta kafin ruku'u, ba in an dago daga ruku'u ba kamar yadda ya shahara. Tunda alqanud kala biyu ne, akwai alqanud da za a yi dan wata musiba ko nazila ta sauka da neman Allah ya yi, to wannan akan yi shi bayan ruku'i, akan yi shi bayan ruku'i, kuma a duka salloli biyar ya halatta a yi alqanut. Kuma wannan wanda muka karanta wanda manzo Allah ya koya wa jikan shi, to ana yin shi gabanin ruku'i, gabanin ruku'i. To kila wannan bayanin yake baka gane ba. Kila kuma yana maganar tsawaitawa. Akwai tsawaita da ta shahara, liman in ya zo addu'ar alqanut yayi tayi yayi tayi kamar ba zai ruku'u ba, kamar ba za a yi sujjada ba. Wannan bid'a ne, bai da asali. In ka duba iya wadda manzo Allah ya koya wa jikan shi, za a ga bata fi duka layi huɗu biyar ba. Amma da muke gani ana yi a haramaini, a masallacin Makka na Ka'aba ko masallacin Madina na Annabi sallallahu alaihi wasallama, ko ƙasashen Larabawa ko wasu limaman mu a nan, mutum ya ta alƙanud ya ta alƙanud ya ta alƙanud har wanda suke bayan su kosa. Wannan bai da asali. Abin da ya inganta ma, in ka duba salatu tarawih ko qiyam Ramadan na Sheikh Muhammad Nasiruddin Al-Albani, Ya kawo cewa galibi ma magabata sukan ƙara wani abu akan abin da manzon Allah ya koyar idan Ramadan ya raba. In Ramadan ya kai 15 abin da ya sama, to galibi a nan ne suke ɗan ƙari a kai. To amma dai malamai sun tafi cewa dan mutum ya zo alkanud ya yi ƙari ga abin da yake ma'ana bai kai ya kawo ba, babu laifi. Dan ya yi ƙari ma'ana ya karanta wancan da manzo Allah ya koya wa Alhassan, ya ƙara irin su rabbana atina, rabbana la tuzigh qulubana, addu'o'i ma'asurai sanannu kuma wanda bai zo ya tsawaita wuce kima ba, wannan ba laifi. In kana son ka ga bayanin tsawaitawar da hukuncin ta, ka duba du'aul qanut, littafi ne na Sheikh Bakar Abu Zaid, dan ƙaramin littafi ne, yayi shi akan addu'a al-qanut. To a ciki ya bayani ya ce idan ya zamana a sallah ta farilla wani ya tsawaita sallah, Mu'adh dan Jabal Allah ya kara masa yarda, an zo za a yi sallah ya buɗe suratul baqara yi dogon karatu. Wani matashi yana gefe da ya ga sallar ta yi tsawo ya katse ya je ya tashi ya tafi shi. Da gama ga ya Mu'adh dan Jabal sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cewa sallah fa kana yi da ka tsawaita wani ya katse ya je yayi tashi. Mu'adh dan Jabal ya ce munafiki ne. Suka zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallama, ce kai me ya faru? Yace ya Rasulullah, Mu'adh yana dadewa a gurinka, yana zama a gurinka yi sallar isha tare da kai, mu kuma ya zo ya same mu ya tsawaita mana sallah. Da haka da na ga ya tsawaita na katse na je na yi tawa. Sai manzo Allah ya kalle Mu'az ya ce afattanun anta ya Mu'az? Sheikh Bakar Abu Zaid yake cewa idan ya zama manzo Allah ya ja kunnan Mu'az dan Jabal akan tsawaitawa a sallar farilla, to ina ga wanda zai zo alqanut? Tunda malamai sabanin da suke a sallah menene yafi, dadewa a tsaye ne yafi ko dadewa a sujjada? Abin da ya tabbata hadisi, bawa yana zama kusa da ubangijinsa yayin da ya sujjada. To wannan zai sa dadewa a sujjada yafi ko dadewa a tsaye? Wasu malamai suka ce dadewa a tsaye yafi, dan nan ne ake karanta alqur'ani. Qur'ani kuma yafi dukkan wani zance a duniya, yafi dukkan wata magana, yafi dukkan wani abin da ya zo. Da haka tunda nan ne ake karanta mafificin magana, da haka yafi dadewa a tsaye yafi akan a daɗe a sujjada. Wasu suka ce a sujjada yafi. Kaga duk wannan ana magana abin da ya shafi karanta alqur'ani. Amma a yi alƙalu daidai wa daida, ba yabo ba fallasa, ba sai an tsawaita ba ta yadda mutum ya kai har ya gaji. Wannan babu wani dalili da ya zo akan wannan. To kila ko wannan ka ji malam yana bayani, almuhim dai ka ƙara koma ka saurara, sauraron ka baka ji daidai ba, ka yi kuskuren saurare. Amma addu'ar da ake alƙanut asalinta da yadda ake yin ta ya zo a sunna kamar yadda na gaya maka. Ga ma littafi na Sheikh Bakar Abu Zaid in ka karanta du'a al-qanut, da yawanci littafan da suke bayani kan sallar tarawih suna kama magana al-qanut. Sai dai kamar yadda muka sani kala biyu ne. Akwai na nafila wanda ana yin shi a duka salloli guda biyar da umarnin shugaba. In shugaba ya ba da umarni, kamar gwamnan gari ko sarkin gari ya ce jama'a muna cikin annoba, da haka kowa an aka yi sallah limamai ku dinga alqanut, Allah ya yi mana, to wannan ba laifi za a iya yi a duka salloli biyar. Ana yi ne kuma bayan an dago daga ruku. Amma wannan wanda ake yi a wutiri ita kuma za a ga manzo Allah ya koya wa Al-Hasan ita kuma babu tsawaitawa haka haka da yawa. Da haka limamai yana cikin abin da za su kiyaye kada a dinga tsawaitawa yana wuce kima. Duk yadda ka kai da ƙoƙarin ka yi addu'a kala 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 kala, to in dai a wannan babin ne sai ka bar wata addu'ar, ba ka iya yin addu'a duka. To shi yasa ka ɗau jawami addu'a da ta haɗa komai da komai ka yi, irin rabbana atina fid dunya hasana, irin allahumma inni as'aluka al-huda wat-tuqa wal-afafa wal-ghina, irin su Allah rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahma innaka antal wahhab. Suna nan addu'o'i waɗanda jawami ne. To in kai su ya wadatar, ba sai an tsawaita ba ta yadda mutum zai kai tun yana amin har ya daina kurin ya zama saurare yake da an tsaya a kai. To babu shakka wannan malamai da yawa sun yi tambihi a kai, wallahu ta'ala a'lam. A jiya mun fara kissar mutanen wata alƙarya waɗanda Allah ya aiko musu manzanni, kuma manzannin sun zo gare su sun yi musu wa'azi, amma mutanen nan ba su karɓa ba, sun ƙaryata waɗannan manzanni. Allah ya ƙare su, ya ƙarfafa wannan manzanni da manzo na uku, shi ma da ya zo suka haɗu da waɗancan guda biyun suka zama su uku, suka yi mutanen wa'azi amma ba su karɓa ba. Ƙarshe ma suna da awar cewa Ai waɗannan manzanni mutane ne, kuma Allah bai saukar da komai ba, da haka kurin ƙarya suke wa Allah. Su kuma suka gaya musu cewa to Ubangijinmu ya san cewa mu aiko mu aka yi zuwa gare ku, da haka da ƙarya muke yi da Allah ba zai ƙyale mu ba, amma ku sani wa ma alaina illa albalagul mubin, ba abin da ke kan mu sai isarwa mabayyaniya, kuma alhamdulillah mun isar. To za mu dora akan aya ta 18 dan mu ji kuma me ya faru. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قالوا إنا تطيرنا بكم لئن لم تنتهوا لنرجمنكم وليمسنكم منا عذاب أليم. قالوا طائركم معكم أئن ذكرتم بل أنتم قوم مسرفون.
Na bayan da waɗannan manzanni suka gaya wa mutanen wannan gari cewa Allah ya san cewa mu aiko mu aka zuwa gare ku, kuma ba abin da yake kanmu na wajibi face isarwa mabayyaniya, kuma mun isar. Qalu, sai waɗannan mutane suka ce inna tatayyarna bikum, haƙiƙa mu mun canfa ku, dalilin zuwan ku mun gamu da wahala. La in lam tantahu, in ba ku hannu ba, lanarjumannakum, tabbas haƙiƙa za mu jefe ku, wala yamassakum minna azabun alim, kuma azaba mai radadi za ta shafe ku daga wajenmu. Qalu, sai waɗannan manzanni suka ce ta'irukum ma'akum, camfin ku yana tare da ku, a in zukirtum, dan an tunatar da ku, dan an muku wa'azi, bal antum qaumun musrifun, ku dai mutane ne kurin masu banna mabannata. Anan mutanen wannan gari suna so su canfa waɗannan annabawa. Canfi shine mutum ya rataye samun alkhairi ko kishiya alkhairi da wani abu. A dacen sukan yi da tsuntsaye, shi sa ake kiran shi at-tatayyur, at-tiyara, at-tiyara. Saboda me? Saboda tsuntsu ake yi. Za a ce misali in mutum ya tashi ya fita da safe zai yi tafiya ko zai je kasuwa, in ya game da tsuntsu iri kaza to akwai alaman nasara, in ya game da kaza kuma ba alaman nasara, in ya ji kukan tsuntsu kaza akwai matsala, in ya ji na kaza ba matsala. To irin wannan shine nau'i na camfi. To sai ya zama suna rataye wani abin da zai faru mara daɗi da irin waɗannan abubuwa ɗin. Ce ai tun da kaza yi kuka, tun da muka ji kukan mujiya mun san cewa akwai matsala wannan kwanakin. To su ma waɗannan mutane abin da suke waɗannan annabawa kenan, inna tatayyarna bikum, ma'ana abin da suke nufi mu ba mu ga alkhairi a tare da ku ba, ba mu ga alkhairi a zuwan ku ba, zuwan ku ya haifan mana da wahala, ya sa sharri ya same mu dalilin ku, kamar yadda magabata suka fassara. Dan haka sai suka mai da zuwan waɗannan manzanni ya zama canfi. Da haka suka ce dalilin zuwan ku ne komai ya rikice, dalilin zuwan ku ne muka shiga wahala, dalilin zuwan ku ne kaza. Wannan shine abin da suka gaya wa a waɗannan annabawa, wanda ba su ba ma, abu kafin su ma an samu waɗanda suka gaya manzanni irin wannan. Annabi Musa an gaya masa, fa iza ja'atuhumul hasanatu qalu lana hadhihi, in abu mai kyau ya zo, abu mai kyau ya same su ce wannan ai da gare mu ne. Wa in tusibhum sayyi'atun yattayyaru bi Musa wa man ma'a, in abu mummuna ya same sai su ce canfi, sai su canfa, ce ai Annabi Musa ne dalili, shi da waɗannan mu'minai. Ala inna ma ta'iruhum inda Allah. Allah ya ce camfin su wannan abin da yake samun su ba wai daga wajen Annabi Musa ba ne ko a dalilin mabiyansa, a wani abu ne daga wajen Allah madaukakin sarki. Haka nan mutanen Annabi Salih su ma sun canfa shi da wanda suka yi imani tare da shi. Haka nan wannan al'umma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Allah ya gaya mana wa in tusibuhum hasanatun yaqulu hadhihi min indillah, in kyakkyawan abu ya same su ce ai wannan daga wajen Allah ne. Wa in tusibuhum sayyi'atun yaqulu hadhihi min indik, in wani abu ya same su mummuna ce to wannan daga wajen ka ne, dalilin ka ne. Allah ya ce qul kullum min indillah, gaya musu duka daga wajen Allah ne.
Allah ne yake tsara komai, yake hukunta komai, yake tafiyar da komai. Fama li haula'i alqaumi la yakaduna yafqahuna hadisa. Me yasa waɗannan mutane ba sa fahimtar zance? Dan haka a nan su ma da suka canfa waɗannan annabawa, sai annabawa suka gaya mu cewa ta'irukum ma'akum, ai camfin ku yana tare da ku, ba abin da dalilin zuwan da zai zo ya same ku, ayyukan ku ne suka ja muku abin da kuke ciki. Da haka wannan yake nuna mana canfa masu gaskiya da masu da'awa a ce dalilin su ne wata musiba ta samu, matuƙar akan da'awar gaskiya suke, to irin abin da kafiran farko ne suka yi. In dai mutum ya zo da gaskiya kuma yana kira zuwa kan gaskiya, to kada ya damu dan wani ya ce dalilin shi ne aka samu musiba ko tashin hankali. Wannan an gaya wa annabawa ma, domin haka turbar take, sunna ce ta mutanen da ba su yi imani ba. Amma irin waɗannan abubuwa suna faruwa ne daga ayyukan da mutane suke yi. Da haka a nan da suka ce ta'irukum ma'akum, abin da ake nufi a dalilin ayyukan ku ne waɗannan abu, ba wani wanda mu muka kawo muku wannan. A in zukirtum, dan an tunatar da ku. Ta ya zai zama mai wa'azi da zai karanta ya ilmantar ya zama shine sababin musiba? Sai dai in ba wa'azin yake ba. Amma in dai wa'azi ne na gaskiya na hakika, karantarwa ce ta gaskiya ta hakika, ba za ta zama sababin musiba ba, sai dai ta zama sababin ci gaba da samun tsira da samun wayewa a tare da mutane. Amma in ba ta gaskiya ba ce, to wannan ba abin da ba za ta jawo ba. Bal antum qaumun musrifun, ku dai mutane ne masu ɓanna, mutane ne waɗanda ba san Allah ba, mutane ne waɗanda suka kauce wa tafarkin Allah madaukakin sarki. Da haka wannan duk maganganun da kuke yi ba gaskiya ba ne. Inda gaskiya ne to ba yadda za a yi wannan abu ya faru, domin ba yadda za a yi zuwa da gaskiya ya zama sababin taɓarɓarewa da lalacewa. Za ka ji wasu cikin mutane a yau sai ka ji mutum ya ce ai da ana zaune lafiya ba rigimar addini, zuwan sunna ne ko zuwan wahabiyawa shi ya kawo rigima ake ta cece kuce cikin addini. To mai faɗin wannan akwai abubuwa biyu. Na farko dai bai san tarihi ba. Duk wanda ya ce a tarihin ƙasar nan a ɗariku suna zaune ƙalau kafin zuwan sunna, to bai san tarihi ba. Duk wanda ya san tarihi ya san wannan cece kucen yana nan. An yi rikicin 'yan ƙabalu da 'yan sadalu, rikici ne ko ba ƙarami ba, ba ma wai a nan ƙasar kaɗai ba, a tarihi ma an samu wannan. Har ta kai wanda yake kabalu baya auren wadda yar wadda yake sadalu, har a wani gurin ana yin kisa. To a nan ƙasar ma har rubuce-rubuce an yi. Ko lokacin da aka zo sunnar qabdu ta fara bayyana, mutane na yin ta, ai mun san irin yadda aka dinga raddi ga juna tsakanin qadiriyya da Tijjaniya. Kuma in ka ɗauki littafin za ga kalmomi suke amfani da su masu nauyi. Manya-manyan malaman na nan garin da ake gani jagororin ɗariƙoƙin guda biyu sun dinga raddi ga juna. Sai ka ga wancan malami ya kira wannan gabi wawa, wancan ya kira wancan jahili, wancan ya kira akan wannan matsala. Haka na in ka koma tarihi zaka ga yadda aka yi ta bugawa akan abin da ya shafi sadakar uku da sadakar bakwai da sadakar da ake da addu'ar da ake mamacin an gama sallah ba za a ɗauke bai sai an tsaya an yi addu'a. Sheikh Muhammad Salga yana da littafi akan wannan da ya bayanin waɗannan abubuwa bid'a ne, har ma yake cewa mun san lokacin da aka kirkire su. Malamai in ban manta ba na ɓangaren madabu su kuma suna kare waɗannan abubuwa din, su ma sun yi rubuce-rubuce duk akwai, kuma rubuce-rubuce masu zafi. So don haka ita shi sira jayayya tsakanin mutane, ko ka ce tsakanin ƙarya da gaskiya, wannan wani abu ne tun lokacin da aka samu gaskiya haka lamarin yake tafiya. Ai duk wanda ya karanta alkur'ani zai ga daga lokacin da Allah ya halicci annabi Adam, ya umarci mala'iku su yi mai sujjada, Iblis ya tawaye ce ba zai ba, ai daga nan maganar jayayya ta fara. Qul habitu minha jami'an. Kaga Allah ya ce ku sauka, ba'dukum li ba'din adu, sashen ku yana makiya ga sashi. To haka kuma abin zai ta tafiya yana tafiya. Ba wai da awar sunna bace ta zo da wannan, zuwan sunna ne ya sanya sai waɗancan suke gani to bari mu ce bari mu dunkule guri ɗaya. Bayan a da tsakaninsu akwai wannan sira ɗin, akwai wannan jayayyar da faɗan da martanin, a wani gurin ma har zubar da jini ana yi. Da haka ba na ba ne sabo. Sannan na biyu, idan ka ga abin da ya shafi ilimi ka ji shiru gari shiru, to ba malamai ba ɗaliban ilimi. Ilimi in akwai shi, shi yake jawa ka ga Ana samun sabanin fahimta, wannan ya ce kaza, wannan ya ce ga yadda abin yake, wannan ya faɗa, wannan shine alaman cewa ilimi yana motsawa. Amma in ba ilimi to sai ga mutum ya zo kamar irin zuwan malam Zirke da yaje garin da yaje, haka da yaje diyatar da gari ne na jahilai, zama shine malamin mu da hambata ne kadai ya iya, da ita yake jan sallah, da ita yake karantar da yara, kuma ya zaman shi lafiya a garin saboda mai garin jahilai ne. Amma ya fara samun ƙalubale da dan Shehu ya zo garin, ya ga cewa bai iya komai ba. Daga nan aka fara afuwan da dan Shehu ya shine yake zuwa yake jagoranta mutane da mu da hammata da sauransu. Da malam Zirke zo ya fara ka masa matsala a cikin garin saboda ya fi shi karatu da menene. To wani sa'in sijal na ilimi, ina magana na ilimi, wani ya rubutu kan wata matsala, wani ya zo ya rubutu ya mai martani ko ya mai gyara, alama ce ta cewa akwai ilimi, alama ce cewa akwai ilimi. In ba ilimi to ba ma a gane daidan da ba daidan ba. Da haka zuwan sunna ya zabarar da mutane sun yi karatu. A da can an ka zo ƙasar Hausa akwai iya littafan da ake karantawa, iya su ne mutum yake ɗauka ya karanta, kamar in ya karance su ya kai makwarar ilimi. Amma yanzu sai aka samu ci gaba, a gane cewa ashe ilimin yana da faɗi, hatta a mazhaban ma, a mazhaban Malikiya da ake magana, to tana da faɗin gaske, ba iya yadda da aka takure ta akan wasu littafai ba. Akwai manya-manyan malamai wanda kuma jigo ne a mazhabar, kuma suna da littafai, kuma ana karanta littafan. Da haka sai ilimi ya yaɗu. To ko in ilimi ya yaɗu, ba da za a yi ɓanna ko wani ya ɓanna kuma a shiru, ba zai yiwu ba. Domin alkawari ne akan malamai da ɗaliban ilimi Allah ya ɗauka a tare da su bayyana gaskiya, su fito su faɗi gaskiya. To ko in wani ya yi ɓanna, to ya wajaba akan duk wanda ya san gaskiya ne ya gyara. Kurin dai matsala guda za ka faɗa shi ne ya zama kuma wanda bai cancanta ba, ko wanda ba malami ba, ba ɗalibin ilimi ba, kuma ya shigo fagen. Wannan kam cuta ce, wannan kam cuta ce, kuma a baya akwai ta, kuma yanzu ma akwai ta, kuma tana nan da yawa. Dan zaka ji har abin ya kai ka ji mutum yana halatta abu, ko yana ce abu bid'a ne, ko yana ce abu sunna ne, amma alal haƙiƙa bai kai matsayin ɗalibin ilimi ma, balantana ya zo kuma ya ce wannan abu daidai ne ko ba daidai ba ne. Wannan musiba da akwai ta, akwai ta. Kuma karuwar wannan social media na zamani ya daɗa buɗe abin ta yadda mutum ma yana gida sai ya zauna ya abin da yake so ya watso cikin mutane. Wannan kam akwai shi. Wannan kuma cuta ce da tun da can malamai sun koka da ita. Sheikh Bakar Abu Zaid yana littafi mai suna At-Ta'alu wa Asaruhu 'ala al-Ilmi wal Kitab, yana bayanin irin wannan cutar ta malintaka, mutum ya zama malami amma ba tare da ya cancanta ya zama malamin ba. Za ka yi takaici ka ji mutum ya zo a mahalli da yake jayayya da wani, ya zo ne a mahalli na jayayya wai zai kare wani abin da yake kai ko suke kai ko ƙungiyarsa take kai, amma sunan littafin ma da zai buɗa ya ce ga hujjar shi bai iya faɗa ba. Haka daga wannan zaka ji akwai takaici a ciki, sunan littafin ma balantana ya karanta daidai. To wannan akwai shi, wannan ba wanda yake jayayya. Amma koma bayan wannan kuma abubuwa na ilimi, wannan ya rubutu, wannan ya mai gyara, ko wannan ya ce kaza, wannan ya mai gyara, wannan alamu ne na cewa akwai ilimi a cikin al'umma. In ba ilimin haka ba zai samu ba. Da haka duk wanda ya bi tarihi na wannan al'umma, ko da kan zuwan Shehu Dan Fodiyo zuwa yanzu, zai ga ci gaba aka samu ta ɓangaren addini. An samu karuwar shigowar littattafai, an samu karuwar wayewa ta ilimi, wannan kam da an samu fahimta ta addini. Akwai abubuwa da yawa da ba addini ba ne al'umma tana yi, amma a hankali a hankali yanzu ilimi ya shiga mutane, an gane cewa abu kaza ba addini ba ne, abu kaza ba wannan ba ne, da an bari. Amma kuma a gefe guda, kamar yadda na faɗa, ba ma inkarin kuma akwai wanda suka shiga cikin babin karantarwa da ilmantarwa, amma alal haƙiƙa bai dace su yi ba, dan ba su kai yadda ya kamata su yi ba. Dan haka kuma ta wannan ɓangaren kuma akwai matsaloli da dama wanda ba wanda yake inkarin su. Da haka a nan waɗannan annabawa da muke karantawa sun tabbatar da cewa duk abin da ya samu wannan mutanen wanda yake ba na kware ba, to daga gare su ne, ba zuwan annabawan ba ne ya haifar da wannan. Sai Allah madaukakin sarki ya ce ni
وجاء من أقصى المدينة رجل يسعى قال يا قوم اتبعوا المرسلين، اتبعوا من لا يسألكم أجرا وهم مهتدون. وما لي لا أعبد الذي فطرني وإليه ترجعون. أأتخذ من دونه آلهة إن لا تغن عني شفاعتهم شيئا ولا ينقذون. إني إذا لفي ضلال مبين. إني آمنت بربكم فاسمعون.
Na'am, Allah ya ce waja'a min aqsal Madinati rajulun yas'a. Wani mutum ya zo min aqsal Madina, daga can ƙarshen gari, yas'a yana sauri. Qala, ya ce ya qaumi, ya ku mutane na, ittabi'ul mursalin, ku bi manzanni. Ittabi'u man la yas'alukum ajran, ku bi wanda baya tambaye ku wani lada. Wa hum muhtadun, kuma su shiryayyu ne, waɗanda aka shiryar ne. Wa ma liya la a'budu allazi fatarani, to me ya same ni, me yasa kuwa ni bazan bauta wanda ya halicce ni ba? Wa ilaihi turja'un, kuma gare shi za ku koma. A attakhidhu min dunihi alihatan, yanzu zan riki wasu ababen bauta koma bayan shi. In yuridni ar-rahmanu bi dhurrin, in Allah mai rahma ya nufe ni da wata cuta, la tughni anni shafa'atuhum shay'a, ceton su ba zai wadatar min da komai ba, wala yunqizun, kuma ba za su iya ciro ni ba. Inni idan lafi dalalin mubin, in har na bautawa irin waɗannan abubuwa a haka, to babu shakka ni na zama ina cikin mata bata mabayyani. Inni amantu bi rabbikum, ku sani na yi imani da Ubangijinku, fasma'un, dan haka ku saurare ni ku ji. Allah madaukakin sarki yake gaya mana bayan waɗannan manzanni sun yi kira, sun yi wa'azi, mutanen ba su karɓa ba, sun ƙaryata su, suna ma ƙoƙarin su ƙulla musu sharri na cewa ai duk ma abin da yake zuwa na rashin daɗi a garin nan a dalilin su ne. To bayan wannan tabaru sai wani mutum ya ji labari. Wannan mutum min aqsal Madina, yana ƙarshen gari. Ma'ana wannan ya nuna su annabawan da waɗannan mutane da suke muhawara ana tattauna tsakiyar gari ne, suna cikin tsakiyar gari, wanda galiban tsakiyar gari nan ne gurin zaman shugabanni da waɗanda suke masu kuɗi da hali. Gefen gari kuma na talakawa ne, wanda ba su da hali, to ba inda za su samu sai su tafi gefen gari, nan ne ya fi sauƙi, nan ne ba kowa, in saye ne nan ne ba zai tsada ba, nan suke samu su zauna. To da haka shi wannan bawan Allah daga can gefen gari ya zo, baya cikin mala, baya cikin manyan mutanen gari da suke tsakiyar gari wanda ake ta wannan jayayya da su. A malaman tafsiri suna kawo maganganu dangane da sunan wannan bawan Allah. Wasu sukan ce sunan shi Habib, kuma mutum ne da yake aiki, yake sana'a ta yin igiya, alhibal, kuma mutum ne da yake bai da lafiya, yana fama da cuta ta kuturta irin mai yanke gabbai ɗin nan, juzam, kuma yana da yawan sadaka. Kullum in ya je igiya abin da ya samu yakan raba shi biyu, sadaka da rabi. Kuma mutum ne mai kyakkyawan tunani, haka suke sifata shi. Wasu kuma suna cewa a shi wannan mutumin sunan shi Habib kamar yadda muka faɗa, amma sana'a shi shine kafinta, da haka suke ce mai Habibun Najjar, a mutum ne da yake sana'ar kafinta. Wasu suka ce a kasaran ne, ba kafinta ba ne, yana sai da abin da ya shafi nama. To da haka wasu ma suka ce baduku ne, iskafan ne, baduku ne. Da haka an yi ta maganganu, amma kamar abin da muka faɗa jiya, Qur'ani bai ayyana mana sunan shi ba. Da haka wannan sai mu bar shi cikin abin da Allah bai gaya mana ba. Duk waɗannan abin da ake hakaituwa daga Bani Isra'il, a zai iya zama haka ne, zai iya zama kuma ba haka ba ne. Amma babu wani dalili ingantacce sahihi daga Annabi sallallahu alaihi wasallama da yake sunan mutumin wani. Anan dai Allah ya gaya mana namiji ne, kuma yana zuwa ne min aqsal Madina. Shi yasa a nan ma Qur'ani ya fara gabatar da min aqsal Madina, waja'a min aqsal Madinati rajul. Sabanin can kisar Annabi Musa, sai da aka fara gabatar da kalmar rajul din, waja'a rajulun min aqsal Madina, nan kuma waja'a min aqsal Madina. Dan Allah maka cewa nan magana fa inda yake ɗin nan tana da muhimmanci, mutum ne da yake can gefe, yana da muhimmanci wannan sanin wannan, dan mutum ne da yake kenan ba kowa ba, ba ɗauke shi da wata kima da daraja ba. Yazo kuma mutumin nan yayi imani, ya riga yayi imani, yas'a ya zo yana gaggawa, ya samu labarin ga irin tattaunawar da aka yi da annabawa, waɗannan manzanni da Allah ya aiko, ga irin amsar da mutane suka ba su. Shi kuma sai ya ga cewa to a matsayin shi na ɗan gari, duk da dai Ba wani ba ne shi a garin. To amma ya kamata a matsayin shi na mumini ya so wa mutanen shi alkhairi. Da haka ya zo yas'a, yana gaggawa. Qala, ya ce ya qaumi, ya ku mutane na. Ya nuna kenan jama'a sani, shi ma dan garin ne. Sai ce ittabi'ul mursalin, ku bi manzanni. Anan bai ce ittabi'uhum ba, ku bi su. Tunda ya zo ya same su ana ta jayayya ne. Inda ya zo ya ce ku bi su, magana ta fito, za a fahimci me yake nufi. Amma sai ce ittabi'ul mursalina, ku bi manzanni. Dan me? Saboda ya nuna waɗannan mutanen Allah ne ya aiko su, kowanne daga cikin su rasulun min Allah ta'ala. Da haka sai ya kirawo su da sifar aikin su wanda a dalilin suke kiran waɗannan mutane. Yace ittabi'u al-mursalin, ku bi waɗannan manzanni waɗanda Allah ya aiko muku. Ma'ana kuma a cikin wannan akwai ƙara tabbatar da cewa shi ma yi imani manzanni ne. Da haka ya kira su da manzanni, ya ce ku bi su. Ittabi'u man la yas'alukum ajran, ku bi wanda ba zai tambaye ku wani lada ba. Ma'ana yana gaya musu cewa waɗannan mutanen manzannin cikin su ba wanda zai ce ku biya lada, ba wanda zai roƙe ku wani abu. Wanda ya nuna ɗan adam yana da son abin shi, wani sa'in cewa ya kawo dan a gaya masa wani abu na gaskiya zai iya ƙin gaskiyar saboda wannan abin da zai bayar. Don haka sai yake ga musu waɗannan manzanni ba sa neman komai a gurin, ba sa roƙon ku ba su komai akan isar da wannan saƙo. Wahum muhtaduna, su ne masu shiryarwa kuma su ne shiryayyu waɗanda aka shiryar cikin abin da suke kiran ku na bautawa Allah shi kaɗai. Don haka duk wani abin da ya kamata na ai musu biyayya ya cika, manzanni ne Allah ya aiko, kuma ba sa neman wani abu a gurin ku, ba harajin da suka ɗora muku, ba su ce kowa ya je kawo dabba ba, ko kowa ya je kawo kayan gona kaza, ko kowa ya je ka haraji, duk ba wannan. Kullum suna kiran ku ne ku bauta wa Allah madaukakin sarki, suna shiryarwa. To da ya faɗi wannan sai ya zamana kamar mutanen garin sun ma'ana ƙalubalance shi. To kai me naka a ciki? Kai me ma yasa ka yadda da su? Me yasa ka bi? Shi ne yake cewa wa maliya la a'budu allazi fatarani. To ni kuma me ya same ni? Me nake da shi da ba zan bauta wa wanda ya halicce ni ba? Me zai hana ni in kaɗai ta ibada ga wanda ya halicce ni shi kaɗai? Kun ga wannan ya nuna cewa mutumin musulmi ne, mumini mai tauhidi. Da haka yake ma cewa me zai hana ya bauta wa Allah wanda allazi fatarani. Sai ya dawo da hankulansu cewa Allah nan fa da nake bautawa shi ya halicce ni. Kun ga jan hankali ne, kuma shi ake kira ku bautawa. Wa ilaihi turja'un, kuma gare shi ba za ku koma, za ku mutu, za a tashe ku, za a yi muku sakamako na ayyukanku. In alkhairi ne ba za ku ga alkhairi, in sharri ne ba za ku gama da sharri. Kun ga wannan cikin wannan amsar akwai kira zuwa ga tauhidi, akwai kuma razanarwa da tsoratarwa cewa ku sani fa za ku koma zuwa ga Allah. Don haka ku yi imani ku gaskata. Sai ci gaba da bayani, a attakhidhu min dunihi aliha, yanzu na riki wani koma bayan Allah alihatan, wasu ababen bauta. Wannan istifham ne inkari, ma'ana kamar yana da cewa ba zan taɓa yin haka ba, yana inkari kuma abin ba zai yiwu ba. Sannan kuma akwai taubih, akwai kuma tsoratarwa da razanarwa da nuna cewa abin da suke yi ɗin nan ba daidai ba ne, kama akwai tsawa a ciki. Yanzu a attakhidhu min dunihi aliha, na riƙo wasu ababen bauta kuma bayan Allah. Wanda ya nuna waɗannan mutanen na suna bauta wasu ababe ne daban, suna bauta wasu aliha daban. Sai ce in yuridini rahmanu bi dhurri, idan Allah mai rahma ya nufe ni, yayi nufin ya nufe ni da wata cuta. Me yasa ya kama magana cuta? Domin wanda yake bauta wani abu ya fi buƙatar abin lokacin da ya shiga cikin wahala da cuta. Da haka lokacin yanzu akwai mutanen da ba sa tuna Allah sai sun shiga wahala. Kuma yadda mutum ya kai da kangara da sabawa Allah, ka lura in musiba ta zo yana tuna Allah, sai ka je yana wayyo Allah, sai ka je yana cewa Allah Allah kaza. Saboda me? Saboda yanzu ya fi buƙata a tunanin shi fiye da kowane lokaci. To shi ma sai ka ce wato yanzu idan Allah mai rahama ya nufe ni da cuta, to waɗannan ababen bauta la taghni anni shafa'atuhum shay'an, ba za su iya ceto na ba. To tunda ku ba za su iya amfanar da ni ba lokacin da nake da buƙatar amfani, ashe ba ababen bauta ba ne.
Wanda ya gwada cewa duk abin da baya amfanarwa baya cutarwa bai cancanta abota mai ba. To ko ba mai amfanarwa ya cutarwa gaba ɗaya sai Allah. Da haka Allah ne kaɗai ya cancanta a bautawa. Waɗannan ababen da suke bautawa yana gwada musu cewa ba su mallakar komai, ba abin da za su iya yi. Da haka in Allah ya nufe shi da wani abu, ba fa wanda zai yaye mai sai Allah. To dan me zai zo ya bauta waɗannan abubuwa? Dan me zai bauta wannan abubuwa? Wala yunqizun, kuma ba za su iya cece na ba, su zo su cece ni daga abin da zan fada. Inni idan, in kuwa ni a hakan na bauta waɗannan ababai, to lafi zalalin mubin, ina cikin bata mabayyani. Sai nuna in dai zai bauta waɗannan gumakan, waɗannan wanda ba sa cutarwa da amfanarwa, to yana cikin bata, kuma batan ma mabayyani. Inni amantu bi rabbikum, ku sani na yi imani da Ubangijinku. Wannan magana wasu malamai suka ce yana gaya wa mutanen ne, mutanen garin shi, ku na yi imani da ubangijin da ya halicce ku, fasma'un, ku ji ni, ku ji magana ta, ku biyayya. Wasu kuma suka ce a'a, zai yi wa manzannin yake ga inni ni amantu bi rabbikum, na yi imani da Ubangijinku da ya aiko ku, ya ku manzanni, fasma'un, ku shaida, ku ji ni, ku shaida a gurin Allah cewa na yi imani, ku ji wannan, ku kiyaye, ku yi min shaida a gurin Allah. Da haka suka ce kamar manzannin yake gayawa. Ibn Kasir rahimahullahu ta'ala ya ce wannan fassara ita tafi bayyana wajen ma'ana, cewa inni amantu bi rabbikum, ni na yi imani da Ubangijinku, yana gaya manzannin ne, ya ku waɗannan manzanni guda uku, na yi imani da ubangijin da ya aiko ku, fasma'un, ku ji abin da nake faɗa, ku yi min shaida a wurin Allah na yi imani. Don haka ni ba na tare da waɗancan waɗanda suka ce za su jefe ku, waɗanda suka ƙaryata ku, waɗanda ba su yarda da ku ba. Ni na yi imani da Allah Maɗaukakin sarki. Sai Allah ya ce mai
قيل ادخل الجنة. قال يا ليت قومي يعلمون بما غفر لي ربي وجعلني من المكرمين.
Ƙila da kulil janna, sai aka ce shiga aljanna. Qala, ya ce ya laita qaumi ya'lamu, ina ma mutane na sun sani, ina ma mutane na suna sani, bima ghafara li rabbi, da irin gafara da abin da Ubangiji ya min na gafara, wa ja'alani minal mukramin, ya sanya ni cikin waɗanda aka girmama. Wato abin da ya faru bayan ya musu wannan wa'azi, ya gaya musu gaskiya, ya tsage ta, kuma ya nuna shi yana tare da manzanni, ya yi imani, sai suka kashe shi. Shi ne abin da ya biyo baya, tunda haka suka gaya wa annabawan za su yi wa annabawan. To shi tunda dama mutum ne da ya zo bai da gata, da haka suka kashe shi. Suna kashe shi sai Allah ya ce shiga aljanna, ila dukhulil janna, sai aka ce shiga aljanna. Da haka ya shige ta, Allah yake azurta shi, ya tafiyan mai da damuwar shi gaba ɗaya. In ma mun tafi akan wancan waɗancan malamai da suke cewa yana da rashin lafiya ta kuturta, jikin shi yana yankewa, Allah ya tafiyan mai da wannan. Da haka ya shiga cikin aljanna, yana mutuwa aka ce shiga aljanna. Kaga wanda yake gwada kenan mutum yana iya mutuwa ya zam yana cikin ni'ima da jin daɗi, amma mutanen da suke tare da shi ba sani ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam cikin hadisi ingantacce ya ce idan an ɗaugawa ayi sauri a kaita, idan mutumin ƙwarai ne to yana cewa ku gabatar da ni, ku kai ni, ku kai ni, saboda abin da ya hanga na alkhairi. Idan kuma ba na ƙwarai ba ne to zai ta cewa ina za ku da ni, ina za ku da ni, haka ko kuna ɗauke da abu amma abu mara kyau. To shi yasa ake son an ɗaugawa ayi sauri, kada a tafi tafiya a hankali a hankali, a'a ayi sauri ba kuma gudu ba, a tafi a je a kai shi abin ne. To wani ana ɗauke da shi amma ni'imar da yake ciki kila ta fi taku. Yanzu ga zafin rana ana azumi, kila an ɗaugawa za a je abin ne ta, kowa yana tafiya dai dole saboda yanayi da kuma neman lada, to kila shi kuma yana cikin inuwa daga wajen Allah. Duk wannan abu ne mai sauƙi. Yadda yanzu yadda kake zaune a inda kake zaune na kusa da kai da zai yi bacci ya mafarki yana cikin ni'ima da jin daɗi, ya gan shi a wani lambu ga kayan marmari ya ɗiba yana sha, ga iska mai daɗi, ga ruwa mai daɗi, ya ji cikin jin daɗi. Ƙila ka kalle shi yana baccin ka ga yana murmushi, zai iya yiwa ka ga yana bacci yana murmushi.
Sai ya barka ka ce ya aka yi wane, ce wani mafarki ne mai daɗi, na sha ni'ima wallahi, ce ban so ma na tashi ba. Kaga ai ba za ka karya tashi ba. To wanda yake nuna maka ashe mai sauƙi ne mutumin da ya mutu gashi kana gani kuma yana cikin ni'ima, ko aka san haka gashi ana gani amma yana cikin azaba. Yadda za a iya samun mai bacci kuma da zai kwanta bacci shiga wahala, kila ma na aje na ihu sai an tashe shi, an tashe shi, a ce tashi, sannan ya ajiye zuciya ce me ba ya ce wallahi wani kaza da kaza, ya suranta wata sura da babu ita ma a zahiri. Sai dai a ce masa to kai addu'a, ba wanda zai ce shirgegen makaryaci ne, ƙarya kake, ba wani abin da ya biyo ka, ga ka a nan masallaci. Za a yarda cewa ya ga abin kuma abin ya biyo shi, kuma wahala ya shiga har yake ihu, duk da gashi a masallaci da fanka da komai amma yana ihu. To wannan da yake nuna maka a cikin ikon Allah mutum zai iya zama ya mutu yana cikin ni'ima, zai iya zama ya mutu yana cikin azaba, duk da gashi ana tare da shi. Shi yasa wawayen da suke ɗauka wai azabar kabari ce ai mu gashi an mutum an je an tona kabarin ba a ga komai ba, ta ya za a ce na cikin kabari za a buɗe da masa maddal basar? Kun san hadisi ya zo in mutum na ƙwarai ne bayan ya amsa tambaya ya ci wannan jarrabawa, to za a buɗaɗa mai kabarin sa iya ganin shi. Ko kun sa shi a rami ɗan ƙaramin can kuma yana cikin guri mai yalwa da faɗi da ni'ima da haske. Duk kuma waɗannan abubuwa ɗin Allah ya samar da abubuwan da zai sa mutum ya yi imani ya yarda da su a rayuwa. Yanzu ai akwai dabbar da zaka je ka tadda yanzu da wannan zafin da ranar tana cikin ramunta, ramin ƙofa ɗaya ne da shi kuma ta shige can ciki, amma bata mutu ba, tana rayuwa. Kila ma sai ce kwana uku a nan bata fito ba. Waye yake bata iska? Allah. Kai in aka yi ma rami da irin wannan yar ƙofar da ita ce, in ka shiga mutuwa za ka yi. Ba muna ganin rijiya ba, in zafi zafi wani sa mutum zai shiga rijiya sai ana watsa mai ruwa daga waje. To amma ita dabbar da yake Allah ya halicce ta ta yadda za ta iya rayuwa a nan, wata sai ce sati a cikin ramin ta bata fito ba, kuma duk wannan zafin ranar da ake da komai tana ciki. To ashe abu mai sauƙi ne mutum yana cikin kabari ya zama gidan ni'ima ne, rawdatun min riyadil janna, ya zama dausayi ne daga dausayin aljanna. Kuma ana iya samun akasi da haka mutumin nan yana mutuwa Allah ya ce shiga aljanna, yana shiga sai ya ce qala ya laita qaumi ya'lamun, ce ina ma kai ce ina ma mutane na suna sani bima ghafara li rabbi, da irin gafarar da Ubangiji ya min, waja'alani minal mukramin, ya sanya ni cikin amin wanda aka girmama. Shine wasu daga cikin malaman tafsiri suka ce wannan ya nuna hali na mumini yana son alkhairi ga mutane a kowane yanayi. Qatada yana cewa la talqal mu'mina illa nasiha, shi dai mumini duk inda gan shi zaga mai san alkhairi ne ga mutane. La talqahu ghashan, ba za ka samu mumini yana algush ba, yana mugunta. Lamma ayana ma ayana min karamatillah, wannan mutumin da ya ga abin da ya gani na girmama wanda Allah ya mai, qala ya laita qaumi ya'lamun bima ghafara li rabbi waja'alani min al-mukramin. Sai yayi buri Allah ya sanar da mutanen shi, tamanna ala Allah an yu'allima qaumahu, yayi buri ina ma Allah ya karantar ya sanar da mutanen shi mimma ayana min karamatillah, irin abin da ya gani na karamar da Allah ya mai, wa ma hajama alaihi, da irin abin da ya gani. Da haka Abdullahi dan Abbas yake cewa yayi wa mutane nasiha yana da rai shi wannan mutumin. Kun ga ya ce ya qaumi tabi'ul mursali, sannan yayi musu nasiha bayan ya mutu ya ce ya laita qaumi ya'lamun. Da haka to haka ake son mumini ya zama mai fatan alkhairi ga dukkan muminai a kowane lokaci. Kada ya zama yana da fatan sharri da mummunan abu. Ya zama mumini ana so ya zama nasihan. Nasihan shine mai san alkhairi ga mutane, ba wai mai san sharri ba ko mai fatan sharri ga mutane. Da haka yayi buri ina ma mutane sun san irin abin da Allah ya mai. Da haka girmama wanda Allah ya masa, yayi burin ina ma sun sani da sun yi imani. To amma ban sani ba, tunda ya riga ya wuce, su kuma Allah bai rubuta musu shiriya ba. Da haka Allah ya halakar da su. Sai Allah ya ce mu
وما أنزلنا على قومه من بعده من جند من السماء وما كنا منزلين إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم خامدون.
Na'am, waɗannan mutane Allah halakar da su yayi, su waɗannan mutanen alƙaryar da ba su yi imani ba.
Shine Allah ya ce wa ma anzalna ala qaumihi min ba'dihi min jundin minas sama, ba mu saukar da wata rundina daga sama ba min ba'dihi, bayan wannan mutumin, ala qaumihi, akan mutanen shi. Ma'ana da Allah ya tashi halakar da su ba runduna aka aiko daga sama ba. Allah ya ce ba mu saukar da wata runduna ga mutanen shi ba bayan shi daga sama, wa ma kunna munzilin. Allah ya ce kuma ba wanda za mu saukar ba ne. Ma'ana halakar da su ba wani abu ne da ya ɗau lokaci ko ya buƙaci a saukar da wata runduna. Allah ya ce in kanat illa sayhatan wahidatan, tsawa ce ƙwaya ɗaya tak, fa idahum khamiduna, sai ga su a gurfane, sai ga su a mace, ga su nan ba sa motsi. Da haka wanda ya nuna Allah ya halakar da su, kuma ya halakar da su ne cikin lokaci kankani, ba buƙatar a saukar da runduna ta mala'iku. Lamarin ya fi sauƙin, lamarin ya fi da haka. Allah ya ce kuma wa ma kunna munzilin, ba kuma masu saukarwa ba ne, don haka ba mu saukar ba. In kanat illa sayhatan wahidatan, ƙara ne guda ɗaya Allah ya halakar da su. Da haka aka waye gari sai ga su a gidajensu a mace, duk gaba ɗaya sun mutu, ba wani wanda ya rai. Da haka Allah ya gama da su. To waɗannan mutane, kamar yadda muka ambata farkon bayanin wannan kissa, wasu sun ce su ne mutanen ƙarya Antakiya, amma magana mafi inganci ba su ba ne. Duk da yawa dai sun kira alƙaryar da Antakiya, kuma wasu suka ce waɗannan manzanni manzanni ne daga Annabi Isa. Shi ma wannan muka ce ba shi ne ingantacce ba. Ibn Kasir ya faɗa abubuwa guda uku da suke ƙarfafa cewa a waɗannan mutane ba mutanen Antakiya ba ne, kuma ba wannan manzanni manzanni ne daga Allah, ba wai wanda Annabi Isa ya turo ba ne. Ya ce abu na farko, a ita kissar a fili take gwadawa, a fili take gwadawa, a fili take nunawa cewa waɗannan manzanni daga wajen Allah ne, ba daga wajen Annabi Isa ba ne. Ba kamar yadda wasu malaman tafsiri suka ce Annabi Isa ne ya turo su, almajiran shi ba ne. Yace a kissar a fili take domin Allah ya ce iz arsalna ilayhim, yayin da muka aika musu, iz arsalna ilaihim isnayn, yayin da muka aika musu mutum biyu, fakazzabuhuma fa'azzazna bi salisin faqalu inna ilaykum mursalun. Suka ce mu an aiko mu zuwa gare ku, har inda suka ce rabbuna ya'lamu inna ilaykum lamursalun. Da haka wa ma alaina illa albalagul mubin. Da haka wannan yake nuna kai tsaye Allah ne ya aiko su. Abu na biyu, mutanen Antakiya a tarihi an samu sun yi imani da manzannin da Annabi Isa ya aika, sun yi imani da 'yan aikan Annabi Isa. Suna cewa ma kusan garin shine farkon gari da yi imani da Annabi Isa. Don haka wannan garin yana ɗaya daga cikin garuruwa guda huɗu masu girma gurin Kiristoci. Akwai Kudus, dan nan ne garin da aka haifi Annabi Isa. Akwai Antakiya, saboda ya ce gurin da suka fara yin imani da Annabi Isa din. Akwai Al-Iskandariya, saboda su kuma su ne a nan ne suka haɗu suka cimma wata matsaya ta wanda matsayin da suka ɗauka a matsayinsu na malaman Kiristoci da jagororinsu. Sannan sai garin Romiya, dan nan ne garin da shugaban yake, Constantine. Da haka a nan yake cewa wannan Antakiya dama tuni sun yi imani, wannan alƙarya kuma ba su yi imani ba, da haka ba Antakiya ba ce. Abu na uku shi kissar Antakiya tare da Hawariyun ta faru ne bayan saukar da Attaura. Bayan saukar da Attaura, kun san Annabi Isa shi ya zo ne dan ya cika, ya zo da ƙari akan abin da Annabi Musa ya zo da shi. Wali uhilla lakum ba'd allazi hurrima alaykum. Da haka Attaura ta sauka, da Annabi Isa ya zo da Injila, to kuma mutanen ana hada duka abubuwan guda biyu ne. Shari'ar Annabi Isa ciko ce da ƙarin bayani dangane da abin da Annabi Musa ya zo da shi. Da haka waɗannan mutanen Antakiya ɗin sun yi imani bayan saukar a Taura. To kuma abin da Alkur'ani ya nuna, tun bayan da Allah ya halakar da Fir'auna da mutanen shi, mutanen Annabi Musa kenan, to Allah bai ƙara halakar da wata al'umma irin halakarwa ta gaba ɗaya ba. Allah ya ce wa laqad atayna Musa alkitaba min ba'di ma ahlakna alquruna al'ula. Allah ya ce mun baiwa Annabi Musa littafi bayan da muka halakar da karnoni na farko. Da haka suka ce wannan kuma alƙarya da muka karanta yanzu labarin ta yanzu, kun ga Allah ya halakar da su ne. Da haka magana mafi inganci, wannan alƙarya ba ita bace waccan Antakiya da yawanci malaman tafsiri suke ambato. Sannan kuma ba waɗannan manzanni manzanni ne daga wajen Allah madaukakin sarki, kuma Allah madaukakin sarki ne ya aiko su. Sai Allah madaukakin sarki ya ce me?
يا حسرة على العباد ما يأتيهم من رسول إلا كانوا به يستهزئون. ألم يروا كم أهلكنا قبلهم من القرون أنهم إليهم لا يرجعون. وإن كل لما جميع لدينا محضرون.
Sai Allah ya ce ya hasratan alal ibad, ya kaicu ya nadama akan bayi. Ma ya'tihim min rasulin, babu wani manzo da zai zo musu, illa kanu bihi yastahzi'un, face sun kasance suna masa izgili. Alam yarau, shin ba su kallo ba, ba su duba ba, ba su gani ba, kam ahlakna qablahum min alqurun, nawa karnoni nawa muka halakar gabanin su, annahum ilaihim la yarji'un, kuma waɗannan karnoni zuwa gare su ba za su dawo ba. Wa in kullun lamma jami'un ladaina muhdarun, kuma dukkanin su gaba ɗayan su Allah madin sarki ce masu halatta ne a wajen mu. Ma'ana wannan taqibi ne Allah ya biyo da shi, an biyo da waccan kissa da nuna yadda bayi suka yi hasara irin masu ɗabi'u na ƙaryata manzanni. Ya hasaratan alal ibad, ay ya wailal ibad, ya kai can bayi, ya nadama su, doguwar nadama su da zafi a karan kansu, saboda me? Saboda tozarta lamarin Allah, saboda kin yin imani, saboda wa ma ya'tihim min rasulin, babu wani manzo da zai zo musu irin waɗancan mutane, illa kanu bihi yastazi'un, face suna masa izgili. To ku duk waɗanda suka yi wannan to kai can nadamar su, nadamar su za ta yi tsawo, za su shiga cikin wahala kuma sun yi hasara. Sai Allah ya ce alam yarau, shin ba su yi kallo ba ne, ba su gani ba ne, kam ahlakna qablahum min alqurun, qarnoni nawa muka halakar gabanin su, annahum ilaihim la yarji'un, kuma waɗannan karnonin ba za su dawo ba, sun riga sun tafi kenan. Kai ba lam yakum lahum ila hadhihi ad-dunya karra wala raj'a. Su duba su gani waɗannan karnoni da aka halakar, ba wani karnin da aka halakar kuma yau ya dawo, ya riga ya wuce kenan. Dan haka da yawa da suke zaton cewa wai wannan rayuwar an mutu an tafi shi kenan, ba haka ba ne. Akwai hisabi, kuma in an riga an wuce to mutum bai zai da ba, zai je kuma ya game da Allah madaukakin sarki. Shi yasa Allah ya ce wa in kullun lamma jami'un ladaina muhdarun, dukkan su gaba ɗaya babu wani al'umman da suka wuce da al'umman da za su zo, Allah ya ce duk gaba ɗayan su ladaina muhdarun, za su zama halattattu a wajen mu, ma'ana za a kawo su, za a zama waɗanda za su zo gaban Allah madaukakin sarki ya saka musu da ayyukansu. In alkhairi suka yi Allah ya ba su alkhairi, in kishiyarsa ne ma Allah zai ba su. Wa in kullal lamma la yuwaffiyannahum rabbuka a'malahum, dukkanin su Ubangiji zai cika musu ayyukansu. Dan haka duk wanda ya riga ya wuce da wanda za su so gaba, to duk za su koma ne gurin Allah madaukakin sarki, za zama sun halattu a gurin Allah, kuma Allah zai yi hisabi. Allah ya datar da mu, abin da muka karanta daidai Allah ya ba mu lada, na kuskure Allah ya yafe mana, ya ba mu ikon gyarawa. Allahumma hdina fi man hadaita, wa afina fi man afait, wa tawallana fi man tawallait, wa barik lana fi ma a'tait, wa qina wasrif 'anna bi rahmatika sharra ma qadait, innaka taqdi bil haqqi wa la yuqda alayk, innahu la yadhillu man walayta wa la yu'izzu man adayt, tabarakta rabbana wa ta'alayt. Subhana rabbika rabbil 'izzati 'amma yasifun, wa salamun 'ala al mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.